Waɗanda suke cewa za su kore ni ko sun kore ni daga APC, to wannan duk faɗa suke don su ji daɗin bakinsu. Ko babba ko ƙarami a APC babu wanda ya isa ya kore ni, in ji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu na tagwayen tashoshinmu, wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, inda muke kawo muku abubuwa da suka shafi mata da maza, gyaran jiki, magunguna da suka shafi mata na ƙara nema, na sanyi, da ma waɗanda suka shafi maza. Duka muna kawowa, wanda kuma muke faɗa yanda za a haɗa su da abubuwan da za a buƙata. Ku za ku siyo da kuɗinku ƙalilan, ku haɗa su a tsaftace, ku yi amfani da su, kuma ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai su ƙara inganta ta, tunda kuma kwa shaida hakan, tunda ku kuka haɗa da kanku, ba wai irin wanda za a ce ga shi ku zo ku siya ba ku san ya aka yi ba. Wasu ma abubuwan ba masu inganci ba ne ba, a zo a yi ta fama da matsalar infection, ana faman ziyarar likita, ana cin kuɗi. Wani ma a rasa abin da yake damun ku takamaimai. To ba wannan ba. Sannan muna duba ga duniyar Allahu Subhanahu wa Ta'ala, a fito abin da yake faruwa a cikinta mu kawo muku don sharhi na a guje masa ko kuma a amfana da wannan abun da kuma labarurruka da suke faruwa a duniya, domin kuma ku san halin da ake ciki. To, Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda dai, kamar yadda kowa ya sani, an san yadda salon siyasarsa yake. To, yau ma ya zo da wata sabuwa, amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan yau ne shigowar ku channel ɗinmu Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, to da Allah a daure a shiga a mana subscribe, a mana like, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu za a sanar da ku, zai zo gare ku kai tsaye. To, Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, kamar yadda kuka sani, ɗan siyasa ne a cikin jihar Kano, kuma ya yi ƙaurin suna. Sannan yanzu ya faɗa, ya ƙara faɗa, ya nanata, ya ce baya yin Tinubu. To, dalilin haka ya sa wasu daga cikin jam'iyya sun ce sun kori Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda daga ita wannan jam'iyya tasu ta APC. Sun ce matakin ya zo musu ne daga mazaɓa, su suka ɗauki mataki suka ce sun kore shi, sannan su ma suka ce sun kore shi daga cikin wannan jam'iyya ta APC. Sun ce dalilin korarsa daga jam'iyyar ta APC shine kullum ba shi da aiki sai na kushe shugaban ƙasa. Yana cewa ba zai zaɓi shugaban ƙasa ba kuma ba zai zaɓi gwamna ba, shi kuma zai yi anti-party. Wannan dalilin ne yasa suka ce zamansa ba shi da amfani a jam'iyya, don haka sun kore shi a cikin ita wannan jam'iyya ta APC. To, wannan shine sun ce laifin Ɗan Bilki Kwamanda. A ɓangaren shi kuma Ɗan Bilki Kwamandan ya ce wannan magana shifcin gizo ce kawai suke faɗa. Ya ce ko babba ko ƙarami a APC babu wanda ya isa ya kore shi daga jam'iyyar APC. Ce da ake cewa kuma yana cewa ba zai shugaban ƙasa ba da gwamna zai yi anti-party, ya ce ba shi ya fara yi ba. Tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyya na wancan lokacin, ya ce su suka fara anti-party a Kiru tsakanin 'yan takararsu guda biyu, ɗaya nasu ɗaya ba nasu ba, suka ƙi goya wa nasu baya suka yi wanda ba nasu ba. Ya ce su me aka yi musu a lokacin? Korarsa aka yi ko kuwa sai shi da aka raina? Ya ce to ba wanda ya isa ya kore shi, yana nan daren daƙam a jam'iyyar APC. Ya ce shi ai abin da ya sa suke jin haushin suke cewa sun kore saboda shi ya ce ba za a haɗa baki da shi a zalunci talaka ba ko a yi wani abu wanda ba daidai ba. Wannan dalilin ne ya sa suke ganin cewa ba sa son ya yi wannan maganganu, kuma ya ƙi ya daina yi, saboda haka suke iƙirarin cewa sun kore shi. Ya ce to ba wanda ya isa. Ya ce ita jam'iyyar APC me ta tsinanawa mutane? Ya ce shi har yau har gobe yana nan akan bakansa, mutum yake ba jam'iyya ba. Matuƙar APC za ta fito da mutanen da ba su cancanta ba su yi takara, to shi kuma ba zai yi su ba, zai kuma fito ya gaya mutane cewa kada su zaɓe su, su je su zaɓi waɗanda yake ganin cewa su ne mutane na gari domin a amfana. Ya ce kuma zama a jam'iyyar APC yana nan daren daƙau, ba wanda ya isa ya kore shi. Bai kuma fita ba, bai canza jam'iyya ba, yana nan a APC kuma zai yi anti-party babu fashi. Yawwa, kamar yadda ke ƙara faɗa, kuma za ku iya faɗar ra'ayoyinku a sashinmu na faɗar ra'ayi, wato comment section kenan, game da wannan turka-turka da ke faruwa tsakanin jam'iyyar APC da shi Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda kenan. To, kada ku manta dai Kuna sauraron wannan shirye-shirye a Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, dukansu a YouTube channel. Kuma da Allah in shigowar ku ce ta farko, ku daure ku mana subscribing, a mana like, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata.